To masu kallo, kamar da yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, a ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa a nan jihar Diffa. A daidai wannan lokaci dai tuni za a iya cewa jihar Diffa fa ta cika ta batse. Ba don komai ba, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, tuni al'umma suka cika wannan jiha ta Difa. Kuma kamar yadda muka kawo muku tun a baya, mun tabbatar muku da cewa wasu daga cikin shugabanni na ƙasashe, musamman a ƙasashe wanda za a iya cewa maƙota, tuni sun fa iso wannan a jiha ta Difa. To tuni da aka tabbatar da Prime Minister na ƙasar Chadi ya shigo wannan ƙasa ta Difa, kuma an tabbatar da cewa shugaban ƙasar Chadi, wato shi a Muhammadu Idris Deby kenan, shi ma tuni ya shigo wannan jiha ta Difa. To kuma nan dai da ɗan wani lokaci kaɗan ake sare wasu daga cikin shugabanni na ƙasashe za su shigo, kuma daga ciki akwai shugaban tarayyar Najeriya, wato a Muhammadu Buhari kenan, da kuma shugaban ƙasar Liberia wanda ake sa rai shi ma tuni zai shigo wannan jiha ta Difa. To tuni a wata sanarwa da ta fita, shugaban ƙasar Morocco tuni ya miƙa saƙon taya murna zuwa ga al'ummar wannan ƙasa ta Nijar a dangane da cikar wannan ƙasa shekara 63 da zama jamhuriya. Kuma a tuni za a iya cewa a wasu daga cikin shugabanni da wasu daga cikin 'yan siyasa da ke faɗin wannan nahiya tamu suna ci gaba da turo saƙon taya murna zuwa ga al'ummar wannan ƙasa ta Nijar. To kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci, ko shakka babu al'ummar wannan ƙasa ta Nijar a kowa za a iya cewa yana cikin farin ciki a dangane da cikar wannan ƙasa shekara 63 da zama jamhuriya. Kuma ko shakka babu al'ummar wannan ƙasa za a iya cewa wannan rana wata rana ce mai muhimmanci a wurinsu, duba da tarihin da ita wannan rana take da shi. Ko shakka babu cikar wannan ƙasa shekara 63 da zama jamhuriya abin farin ciki ne ga kowanne ɗan ƙasa, da wanda yake cikin ƙasa da ma wanda baya cikin ƙasa. Za a iya cewa wannan abin alfahari ne a gare shi kuma abin nuna farin ciki ne. To ko shakka babu 'yan siyasa da ake da su a cikin wannan ƙasa ta Nijar suna ci gaba da isa wannan jiha ta Difa. Duk da dai kawo yanzu za a iya cewa wasu da dama sun isa wannan jiha ta Difa. Kuma 'yan kasuwa da ake da su a cikin wannan ƙasa tuni su ma dai suna isa wannan jiha ta Difa. Kamar yadda kuke gani, wannan gari na Difa ya cika ya batse da al'umma kamar dai yadda kuke gani. Kuma wani abun ban sha'awa shine duk wanda ya je wannan jiha ta Difa zai ga yadda aka ɗau matakai na tsaro iri daban-daban a cikin wannan jiha ta Difa. A duk wanda yake a cikin wannan jiha ta Difa a daidai wannan lokaci zai ga duk inda ya leƙa za a iya cewa jami'an tsaro ne suke a rangadi domin tabbatar da tsaro a cikin wannan jiha ta Difa. To ko shakka babu za a iya cewa jihar Diffa rabonta da ta ga wani abu wanda za a iya cewa ya sanya jama'a suka cika garin haka. Gaskiya za a iya cewa wannan wani abu ne wanda jihar Diffa bata taɓa gani ba, ko kuma za a iya cewa ta jima bata gani ba. To ko shakka babu kamar da yadda kuke gani, kuma a ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa da muke a wannan jiha ta Difa, za mu iya cewa tuni jihar Diffa a yanzu ta cika ta batse, kuma za mu ci gaba da bibiya a domin kawo muku yadda take wakana daga cikin wannan jiha ta Difa.